Rex on the beat. Finrex on the beat. Finrex on the beat. Finrex on the beat.
Shin tsakanin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wane ne ya fi kuɗi? Ku biyo mu domin jin wanda ya fi kuɗi a cikin waɗannan shugabannin. Amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Bari mu fara da tarihin kowane, mu ga gwagwarmayar da suka sa kafin mu kawo wanda ya fi kuɗi a cikinsu. Bari mu fara da Mohamed Bazoum. Mohamed Bazoum ɗan siyasar Jamhuriyar Nijar ne kuma shugaban ƙasar Nijar. Bazoum Balarabe ne ɗan asalin Jamhuriyar Nijar wanda ya kasance shugaban jam'iyyar PNDS ta tarayya tun daga shekarar 2011. Ya yi aiki a gwamnatin Nijar a matsayin ministan harkokin waje daga shekara ta 1995 zuwa shekara ta 1996, da kuma sake zama minista daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015. Ya kasance ƙaramin minista a fadar shugaban ƙasa daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2016, kuma ya kasance ƙaramin ministan cikin gida tsakanin shekara ta 2016 da na shekara ta 2020, a lokacin da ya yi murabus don mayar da hankali a tsayawa takarar shugabancin ƙasar Nijar. Harkarsa ta siyasa, Bazoum ya yi aiki a matsayin sakataren harkokin haɗin kai a ƙarƙashin ministan harkokin waje da haɗin gwiwa a cikin gwamnatin riƙon ƙwarya a Firayim Minista Amadu Shefu daga shekara ta 1991 zuwa shekara ta 1993. An zaɓe shi a majalisar dokoki a ƙasa ta ƙasa daga yanki na musamman na Taskar a matsayin ɗan takarar PNDS a zaɓe na musamman da aka gudanar a ranar 11 ga watan Afrilu shekara ta 1993. Wannan ya biyo bayan zaɓe na farko a Taskar wanda aka gudanar a watan Fabrairu. Bayan zaɓen majalisar dokoki na watan Janairu shekara ta 1995 wanda ƙawancen adawa na National Development for Development of Society (MNSD) da PNDS suka lashe, Bazoum ya zama ministan harkokin waje na haɗin kai gwamnatin Firayim Minista Hama Amadou mai suna 25 Fabrairu shekara ta 1995. Da farko an sake naɗa shi akan wannan mukami ne bayan da Ibrahim Bare Mai Nasara ya ƙwace mulki a wani juyin mulkin soja a ranar 27 ga Janairu shekara ta 1996, amma an maye gurbinsa a cikin gwamnatin da aka naɗa a ranar 5 ga watan Mayu shekara ta 1996. PNDS ta yi adawa da Mai Nasara, kuma a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 1996 Bazoum aka sanya shi a cikin tsare-tsare na gida a shugaban PNDS Mahamadou Issoufou. 'Yan makonni kaɗan bayan zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 1996, shi da Issoufou an sake su bisa umarnin alƙali a ranar 12 ga watan Agusta a shekara ta 1996. An kama Bazoum tare da wasu manyan 'yan siyasa na biyu na 'yan adawa, ciki har da Sakataren Janar MNSD Hama Amadou, a farkon watan Janairu a 1998 bisa zargin shiga cikin maƙarƙashiyar kisan Mai Nasara. Ba a taɓa gurfanar da shi ba kuma an sake shi mako ɗaya bayan an kama shi. A babban taro na PNDS wanda aka gudanar a ranar 4 zuwa 5 ga watan Satumba a shekarar 2004, Bazoum aka zaɓa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Bazoum an sake zaɓarsa zuwa ga Majalisar Dokoki ta ƙasa a zaɓen Majalisar Dokoki na watan Disamba a shekarar 2004, kuma a lokacin wa'adin majalisar da ya biyo baya ya kasance mataimakin shugaban ƙasa na uku na majalisar da mataimakin shugaban ƙungiyar Majalisar Wakilai ta PNDS. Yana cikin wakilai 14 da aka gabatar a rashin amincewa game da Firayim Minista Hama Amadou a ranar 26 ga watan Mayu a shekarar 2007. Gwamnatin Amadu ta sha kaye ƙuri'ar rashin amincewa ta biyo baya a ranar 30 ga watan Mayu, kuma Bazoum ya yaba da dattakun da ke nuna jin siyasa a Nijar da ta kawo ƙarshen wa'adin ƙungiyar da ta ƙware a kan yadda ake kashe kuɗin jama'a. Bazoum ya koma ƙaramin minista a fadar shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Fabrairu a shekarar ta 2015. An kalli wannan a matsayin ba wa Bazoum damar mayar da hankali a jagorancin PNDS a cikin tsammanin neman Issoufou na sake zaɓe a 2016. An zaɓe shi a Majalisar Dokoki ta Ƙasa a zaɓen watan Fabrairu shekara ta 2016. Bayan an rantsar da Issoufou a wa'adi na biyu, an ba wa Bazoum matsayin ƙaramin minista a harkokin cikin gida, tsaro na jama'a, ba da iko, al'adu, al'amuran addini. A ranar 11 ga watan Afrilu a shekarar ta 2016 ya hau karagar mulki. A ranar 15 ga watan Afrilu ya gaji Hassoumi Massoudou. A watan Disamba 2022 an naɗa Mohamed Bazoum a matsayin shugaban Ƙungiyar Tattalin Arziki da Tattalin Arziki na Afirka ta Yamma (UEMOA) yayin taron shugaban ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar karo na 25 a Abidjan. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Mohamed Bazoum. Tarihin Janar Muhammadu Buhari. Major Janar Muhammadu Buhari, sojan Najeriya mai ritaya sannan kuma ɗan siyasa. Jajirtaccen mutum wanda Najeriya ke laƙabi wa mai gaskiya, Najeriya ke mai laƙabi da mai gaskiya. Wannan kalma ta 'yan Najeriya ta tabbata a kansa saboda kasantuwarsa marasa hannu a cikin badakalolin maƙudan kuɗaɗe da mafiya yawa daga tsofi da sababbin shugabannin Najeriya suka tsunduma kawunansu a ciki. Janar Muhammadu Buhari mutum ne da ya yi gogayya a fannin mulki saboda aikin da ya yi a gidan soja, wanda ya fara tun daga laftanar har sai da ya zamo shugaban ƙasa bayan tarin muƙamai da ya riƙe kafin hakan. Sannan kuma bayan ritayarsa ya shiga siyasa, wacce ta ba shi damar sake ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya a karo na biyu kuma a matsayin farar hula. Ya samu kafa tarihin cewa shi ne farkon ɗan Najeriya da ya taɓa tsayawa takarar zaɓe a jam'iyyar hamayya, sannan kuma ya kayar da shugaban da ke karagar mulki. Haihuwarsa: Janar Muhammadu Buhari an haife shi a garin Daura ne a cikin jihar Katsina. An haife shi a ranar 17 ga watan Disamba na shekarar 1942. Sannan mahaifinsa Adamu, mahaifiyarsa kuma Zulaihatu. Mahaifinsa ya rasu a lokacin da Janar Muhammadu Buhari ke ɗan shekara 4 kacal a duniya. Karatunsa: Manjo Janar Muhammadu Buhari ya yi karatunsa a firamare a garin Daura da kuma Mai'adua daga shekarar 1948 zuwa 1952. Daga nan sai ya shige makarantar Middle ta Katsina shekarar 1953. Sannan kuma sai Katsina Provincial School, wacce take daga baya ta koma kwalejin gwamnati ta Katsina daga shekarar 1956 zuwa 1961. A shekarar 1961 Manjo Janar Muhammadu Buhari ya samu shiga makarantar sojojin Najeriya da ke Kaduna, Nigerian Military Training School Kaduna, inda ya gama a shekarar 1963. Bayan kammala wancan horo da ya samu a soja Kaduna, cikin wannan shekarar a 1963 aka tura shi ƙaro karatu a ƙasar Ingila, inda ya samu horo a makarantar Cadet School da ke garin Aldershot ta ƙasar Ingila. Da kammaluwarsa kuma nan take aka ƙaddamar da shi a matsayin second lieutenant na soja, aka kuma tura shi zuwa Abeokuta. A dai wannan shekarar ta 1963 aka sake tura shi samun ƙarin horo a fannin platoon commanders Wanda ya halarta a makarantar sojojin Najeriya ta Kaduna, Nigerian Military College Kaduna, makarantar da ya fara da ita ya samu wannan horo har zuwa 1964. A shekarar 1965, Manjo Janar Muhammadu Buhari ya sake tafiya samun horo a fannin Mechanical Transport Officers a course wanda ya yi a makarantar Army Mechanical Transport School da ke garin Borden a ƙasar Ingila. Sannan kuma a shekarar 1973 ya sake samun damar horo a makarantar Defense Service College da ke garin Wellington na ƙasar India a shekarar 1979 zuwa 1980, kuma ya je kwalejin yaƙi na sojoji United States Army War College da ke ƙasar Amurka. Manjo Janar Muhammadu Buhari ya riƙe muƙamai da dama tun fitowar daga farko daga makarantar soja da aka fara ƙaddamar da shi a matsayin second lieutenant. Manya daga cikin muƙaman da ya riƙe sun haɗa da gwamnan jihar Arewacin Najeriya, kwamishinan man fetur, ciyaman ɗin kamfanin man fetur, shugaban rundunar sojojin Najeriya ta uku da ke Jos, General Officer Commanding GOC, shugaban ƙasa, shugaban hukumar tara rarar man fetur da dai sauransu. Shigarsa siyasa: a shekarar 2003, Janar Muhammadu Buhari ya shiga siyasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ANPP, a jam'iyyar da ta bashi takarar shugaban ƙasa, wanda ya shiga zaɓe tare da shugaba Janar Olusegun mai ritaya. Takardun da yi, Janar Muhammadu Buhari ya tsaya takarkarin da yi, Janar Muhammadu Buhari ya tsaya takarkaru, ya nemi takarar ɗarewa shugabancin Najeriya a karo na biyu a matsayin farar hula har sau huɗu, sai a karo na huɗu aka dace. Ga yadda lissafin yake: a shekarar 2003, shugaban Muhammadu Buhari ya yi takara a ƙarƙashin tutar ANPP. A shekarar 2004, 2007 ya sake wata takarar da a jam'iyyar ANPP. A shekarar 2011 ya sake yin takara a wannan karan kuma a sabuwar jam'iyyarsa ta CPC mai alamar alƙalami. Sai kuma a 2015 ya sake yin wata takarar wacce ita ta kai shi ga ɗarewa kujerar shugabancin Najeriya a karo na biyu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar gamayya ta haɗaka ta APC. Wannan shine takaitaccen tarihin Janar Muhammadu Buhari. Shin tsakanin shugabannin na ƙasashe guda biyu, Nijar da kuma Najeriya, wane ne ya fi kuɗi? Wanda ya fi kuɗi a cikinsu shine shugaban ƙasa na Najeriya, wanda ya ɗara shugaban ƙasar Nijar da kusan kuɗi dala Amurka miliyan 70. Shi kuma shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum yana da kuɗi kimanin dala Amurka dala 5. Wanda duba ga kalan yanayin gwagwarmayar da shugaban ƙasa na Najeriya ya sha tun mai shekara 78, tun a lokacin mulkin soja. A haka ne muka ƙirgo kuɗin da ya samu tun a zamanin shi na soja har zuwa yau. Dukansu muka auna muka ga kuɗaɗen da kowa ke ciki. Allah ya sa mu dace. A tabbata an danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen.